Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Jini Ya Fi Ruwa Kauri, wanda marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Gyara zama ya yi sannan ya ce mishi, duk yadda ka ce, a'a ba za a yi haka ba. Idan kana da wacce kake so ka yi magana sai na san me zan yi. Cikin sanyin jiki da yanayin shi mai bala'in sanyi ya ce duk yadda kai da ni zan amsa. A'a ba na son na baka abin da baka so ne. Kamar zai yi kuka ya ce na amshe ta da yardar Allah. Ya faɗa kamar zai fasa ihu. Shi kenan. Zan ƙara maka wata alfarma idan ka samu wacce kake so, ka kawo min batunta. Zan tsaya maka insha Allah. Gyaɗa kai ya yi sannan ya ce insha Allahu. Daga haka ya miƙa mishi wata littafin da yake hannun shi ya ce wannan kakana ne ya rubuta shi. Labarin zuri'armu ne baki ɗaya da waɗanda suka fita daga cikin gidan nan. Idan ka duba ga wani fili can ta bayan wannan unguwar, to nasu ne, haƙƙinsu ne. Gyaɗa kai ya yi sannan ya ce ina son zuwa na faɗa. Allah ya kai ka lafiya. Ya mara lafiyar? Yana nan dai babu wani ci gaba, domin ban san me Malam Umaru ya ɗauki al'amarin ba. Gobe insha Allahu zan fara duba shi. Ƙura mishi ido ya yi sannan ya ce mishi irin wannan yanayin na da matuƙar wahala domin kuwa zai iya shafar zuri'arka ce. Shi ya sa na ƙi yarda ka yi aikin nan tun kana yaro. Shiru ya yi sannan ya ci gaba da cewa mahaifiyarka saboda lafiyarka ta amince da hakan amma baki ɗaya hakan yana son zame mana matsala. Lokacin da ya dawo da kai shi ya sa na ƙi yarda da ka fara. Maccido, matsalar aikin jinni yana da matuƙar wahala. Idan har ka cire su bai zama dole su rabu da kai ba sai su koma cikin zuri'arka su zauna. Kana da yadda za ka yi yadda ba za su dawo cikin haularka ba? Gyara zama ya yi sannan ya ce na jima da fara aikin kuma ina yi har a asibitin da nake aikin. Abba, idan ka hana ni Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Akwai mutane da yawa da rayuwarsu take cikin garari. Idan aka taimaka musu sai Allah ya kare namu yanayin. Shi kenan Allah ya maka jagora ya kuma baka sa'a ya kuma ba shi addu'o'i da kuma mishi fatan alkhairi. Miƙewa ya nufi ɗakin shi ya wanka tare da gyara jikin shi. Ya san zuwa yanzun ya san Adam yana jiran shi. Da haka ya haɗa ɗan kuzarin shi ya gama abin da zai yi ya sauko ƙasa. Hango Nene tana karyawa ya kalle ta. Daga nesa ya fahimci kunu take sha. Da haka ya taka har gabanta. Zama ya tare da kallonta ya ce mata, matar ƙarfe, ƙarya kake munafiki. Ɓata rai ya kamar ba shi ba. Kara wayar shi ya yi. Ɗauka ya cikin nutsuwa da son ɗaukar laifin da ya yi ya ce mata, Ummi ki yi haƙuri. Na yi babana ya su Nene. Taɓe baki ya bayan ya kalli kakar shi ya ce ga ta nan dai. Ba ta mu gaisa. Miƙa mata wayar ya yi daidai shigowar Adam gidan. Cikin girmamawa ya gaishe shi sannan ya koma gefe ya tsaya tare da jiran su gama wayarsu. Bayan sun gama ne ya nufi ɗakin Maccido ya ɗauko abin da zai ɗauka. Tare da hango wani list na magungunan musulunci. Da haka yana ɗauka ya sauko ƙasa. Bai ɓata lokaci ba ya kai kayan motar Maccido daga nan ya ajiye su. Yana tsaye jikin motar har ya iso. Buɗe mishi motar ya yi sannan ya ce mishi, na zata ka soke zuwa na fada ne. A'a, ya faɗa tare da kwantar da kanshi jikin motar yana jin babu daɗi. Na ga takardar maganin da za a yi aiki da shi. Shiru ya yi sannan ya ci gaba da cewa, dama na ce ko kai ni gidanku na karya. Ok. Ya karkata kan motar ya yi suka nufi gidan su Adam suna shiga gidan ko'ina ƙalƙal musamman sashin Adda Jebu. Jin sallamar ɗan nata ya sa ta fito ai kuwa ya hango su tare da Maccido da sauri ta kawo sabon tabarma ta shimfiɗa mishi. Cikin kunya ya gaida ita sannan ya ce mata na zo karyawa ne. To shi kenan. Da sauri ta shiga kicin ta kawo mishi kunun tsamiya da ta yi da ƙosai ta kalle shi tare da cewa to ga shi ƙosan ya yi sanyi. Zan ci haka. Ya faɗa yana murmushi. Kallon Adam ta yi da ya zauna kamar wani shashasha. Ta kwaɗa mishi harara. Miƙewa ya nufi kicin sai ga shi ɗauke da plate ɗauke da tuwon shinkafa miyar kuka tana tururi ya ajiye musu. A hankali Maccido ya shanye kunun da ƙosan sai kuma ya kalli tuwon yana jin ya ƙoshi. Amma yana son tuwon. Da haka ya fara cin shi a hankali. Ai bai san lokacin da ya ci rabi ba sai da ya gama ya fahimci ɓarnar da ya yi. Don haka da ya miƙe.
Da ya miƙe ajiye 5K ya yi a ƙasan kofin kunun sannan ya yi mata godiya. Domin sai Adam ya ƙi cin abincin. Bayan sun mata sallama suka tafi wurin ɗaga kayan ta ga kuɗin mamaki ne ya kama ta, amma ba ta yi mamakin halin Maccido ba. Mutum ne mai son alkhairi kuma ɗabi'ar shi ce alkhairi. Da haka ta ɗauka tare da ajiye kuɗin a saman firij ɗin falonta. Na fada za mu wuce? Adam ya tambaye shi. Amma magungunan nan za mu saya ne yanzu ko sai mun dawo? Ya tambaye shi yana kallon shi ta madubin shi. Duk yadda ka tsara. Murmushi ya sannan ya ce to yallaɓai. Shiru ya yana nazarin babban maƙasudin zuwan shi. Don haka ya yi nisa cikin tunani kafin ya ci gaba da aikin shi a jikin laptop ɗin har suka isa na fada. A hankali ya buɗe motar ya fito bayan sun tsaya a wani ƙofar gida. Buɗewa Maccido motar ya shi ma ya fito yana miƙa. Kafin ta wuce cikin gidan kallon juna suka yi bayan sun shiga cikin gidan da sallama. Suna shiga suka sami Innayi tana aikinta. Innayi, murmushi tsohuwar ta yi fuskar ta ma ɗauke da murmushi. Ta kalle shi. Maccido, ta ambaci sunan shi tana kallon yadda yake tsaye. Na'am Innayi. Ajiye garin ta yi sannan ta shiga cikin ɗakinta a hankali suka bi bayanta. Sannan suka zauna tana kallon su. Adamu, ina wuni Innayi? Lafiya lau. Tashi dai ta ba su ruwa a randar sanyi suka sha har da godiya. Ina mahaifiyarka? Tana lafiya. Shiru ta yi sannan ta ce mishi, ka ba ta haƙuri har yau ban ji labarin inda dangin Yero suke ba. Kuma na san ana neman a ci gaba da bincika mata. Shiru ya yi sannan ya ce mata Innayi ban gane me ke faruwa ba, shin dangin Ummi na sun tafi ne? Girgiza mishi kai ta sannan ta ce mishi ka tambayi Kadi shi zai baka labarin abin da ya faru. Amma iya abin da na sani kenan. Amma Innayi na zata ke ce kika haife ta. Girgiza mishi kai ta sannan ta ce mishi na riƙe ta ne bayan rasuwar iyayenta kafin na dawo da ita gidan Kadi domin ni 'yar aikin mahaifiyarta ce. Ware idanun shi ya yi a kanta kafin ya miƙe a hankali yana faɗin to shi kenan. Adam, ka ciro mata saƙonta yana bayan mota. Ok, ya fita. Can sai gashi da kayan da suka zo da shi domin tun daren jiya Adam ya yi siyayyar ya zuba a cikin motar. Bayan ya ajiye mata shi ma ya ajiye mata kuɗi. Sannan ya ce mata, ban ga mutanen gidan ba. Sun je biki ne ta ba shi amsa a taƙaice ayya in ce dai babu wani matsala babu komi to za mu tafi. Daga haka ya mata sallama suka bar gidan jikin shi ya masifar sanyi. Ya jima yana nazarin abin da ta bayar sun shiga Gombe ne. Suka sayi abin da za su yi amfani da shi. Sannan suka nufi gidan. Kasancewar yau ɗin lokacin ƙurarren lokaci ne domin Juma'a ce. A masallacin estate ɗin suka yi sallar Juma'a bayan nan ya nufi ofis ɗin shi na cikin masallacin domin a gefen masallacin yake. Haka ya yi ta duba mutanen da aka kawo su bayan ya gama ya ce musu ku fara amfani da maganin kafin na zo gare ku. Ya faɗa musu mun gode. Bai saurare su ba ya fita tare da bawa Adam umarnin lallai gobe bayan sallar asuba ya fito da mara lafiyar ya kawo shi ya fara aikin shi. Daga nan suka wuce cikin asibitin yana shiga aka shiga mitin a kan lokaci. Bayan an gama ne aka miƙa mishi wani tiyatar da zai shiga. Bai ɓata lokaci ba ya fara sauya kayan jikin shi. A hankali yana kallon yadda Dara take ƙoƙarin shigowa ofis ɗin shi domin yana hango ta. A gurguje ya saka kayan sannan ya tsaya yana gyara zaman rigar jikin shi. Sannan ta fito daga ɗakin. Kallon shi ta sannan ta ce mishi na zo na taya ka. A'a ya ce mata. Tare da ficewa ya bar ta tare da nufar ɗakin tiyatar. Kamar da wasa take bibiyar shi amma sai wulaƙanci yake mata. Bata damu ba. Har ya fito aikin bata haƙura ba. Kasa haƙuri ta ta kira mahaifiyarta ta gaya mata halin da take ciki. Ga shi har maganar ya kai gaban iyayensu amma Maccido bai saduda ba. Wulaƙancin shi kamar ƙara mishi ake. Ta rasa yadda za ta yi da shi. Amma jiya kika ce min ya ɗauke ki ko? Yau kuma ki ce kin rasa yadda za ki yi da shi? Ok, zan neme ki anjima. Banda ma nacinki, me za ki yi da yaron da uwarshi ba ta da asali? Ki haƙura da shi. A'a, Nana, mutuwa ce kawai ba zan yi. Mutuwa ce kawai ba zan yi ba domin shi, amma ina mishi mahaukaciyar so. Ta faɗa cikin kuka to Allah ya kyauta. To me kike buƙata? Cikin shashshekar kuka ta ce ina son shi ya amince da ni. Ba zai yiwu ba. Why Nana? Sabida yana tare da Naso haka tun jiya bai yiwu ba.
Sabida yana tare. Da na so hakan tun jiya bai yiwu ba. Nanna ki ƙoƙarta domin shi na sauya kaina amma bai san ina yi ba. Don't worry, zan kira ki nan da minti 10. Share kukan da ta zauna a wurin bata fita ba tana jiran kiran mahaifiyarta. Durƙushe take a gaban wata mata tsirara babu komai a jikinta sai ganyen ayaba. Ita ma haka cikin ƙasƙantar da kai ta ce mata, "Shugaba, ki yi wani abu, na san za ki iya. Darra tana cikin tashin hankali da damuwa. Ta ƙi maganar yaron can da na kawo wancan watan, yanzu ɗan wan mijina take so. Ƙaddararsu ba ta haɗu ba. Ta haƙura da wanda kika bata domin ta sanadinta za mu iya rasa ƙarfinmu." Cikin damuwa da tashin hankali take kallon ƙasa ta ce, "Shugaba, ki yi wani abu, babu abin da zai faru. Yaron yana da ƙarfin kariya daga na Ubangiji. Akwai ɓoyayyen al'amari a tare da shi. Idan ta nace za ta aure shi, amma a bisa sharaɗin kar ta sake ya ɗauko mace daga wani wurin da sunan zai ƙara mata kishiya, domin kuwa shi ne zai tarwatsa mata farin cikinta. Sannan a kai a kai ku yi ta bani bayanin halin da take ciki. Idan ta samu haihuwa na farko na dodo ne, sabida kasarar da zai ɗauka na haɗa ta da yaron shi ma ba wai kan yaron zai nufa ba. Zai tunzura iyayen shi da kakanninsu ne a yi auren cikin ƙanƙanin lokaci. Zubewa gaban matar ta yi sannan ta ce mata, "Na gode da rahamar da kika min. Hanzari ba gudu ba. Uwar yaron tana tsaye a kan shi kuma na gaya miki akwai ɓoyayyen al'amari a kan shi. Don haka ta kula da abin da zai lalata mata shirinmu domin kuwa daga mu har ita za mu samu matsala. Ta ci gaba da tafiyar da rayuwarta da fuska biyu. Matuƙar ta bayyana kanta za ta iya rasa auren shi domin kanta yana masifar rawa. Akwai yaron da yake tare da shi, idanunta na kan yaron. Kar ta bari wani abu mara daɗi ya faru a tsakaninsu. Domin hakan zai bayyana siffarta na gaskiya kuma za ta iya rasa yaron da take so. Kin ga ta juyar mata da madubin gabanta." Sake zubewa ta tana godiya tare da mata alƙawarin amincewa da duk abin da aka kafa musu za su bi. Sannan ta ce mata, "Me zan ba da?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "A yi gaggawar bikin domin akwai rabo ne a tsakaninsu. Wannan rabon nake son ta kasance namu. Darensu na farko ta saka wannan a gabanta ta kwaɓa da zuma. Da zaren ya shafe shi ba zai iya haƙura da ita ba. Wannan kwalin ta saka idan ya raka abokan shi." Gyaɗa kai ta yi tare da kallon wannan kwallin ta saka idan ya tafi raka abokan shi. Gyaɗa kai ta yi tare da kallon ƙasa tana murmushin jin daɗi. "Ki tabbatar ta yi amfani da shi yadda na ce. Sannan ta daina salloli uku, ba sai na gaya miki ba. Kin san su. Batun iyayenta da auren nan da awa ɗaya za su ji ta bakin shi. Kafin nan ki nuna ba kya buƙatar haɗin su. Don sai kin nuna musu ‘yarki na da daraja. Ga wannan kuma daga ranar da ta aure shi ta saka a ƙugunta. Zai rage mata ƙarfin taurin zuciyar shi da kanshi. Da kanshi zai sassauta mata." Gyaɗa mata kai ta yi sannan ta mata godiya ta ɓace daga gabanta. A hankali ta sauke ajiyar zuciya bayan ta rufe madubin aikinta. Ta maida shi cikin wardrobe ɗinta. Tana kallon kayan da aka bata, zama ta ta rubuta komai sannan ta kira ‘yar tata tare da nuna mata lallai ta zo Abuja tana son ganinta. Domin ba zai yiwu ta je can ba, za su yi tunanin dan tana son auren ne. Bayan sun gama magana kuwa ta kai kayan ta ɓoye bayan ta saka wa kowanne sunan shi da aikin shi. Sannan ta bar ɗakin. Ai kuwa ko awa 2 ba a rufa ba, mijinta Alhaji Hamza ya shigo da zancen auren Maccido da Darra. Ai kuwa ta yi tsalle ta tuma ta ce ba ta san zancen ba, don haka ba dai ‘yarta ba. Da ƙyar da saka bakin ƙawarta Hajiya Safina ta amince aka ajiye maganar da ke. Aka ajiye magana. Da ke Profesa Saifullahi Adamu Martuba shi ne ya tuntuɓi Alhaji Hamza, shi kuma ya ce mishi ya samu Alhaji Abubakar Adamu Martuba da zancen. Abin gwanin ban sha'awa yadda suke mutunta zumuncinsu. Da ke Hajiya Rushidiyya ƙawar Gwaggo Fa'i ce, take suka shiga ƙulla munafuncinsu tare da haɗin kan Umma Ɗahare. Da ma Hajiya Hadiza. Dama Hajiya Hadiza da Hajiya Rahama matar Farfesa Saifullahi halinsu ɗaya. Hajiya Sadiya matar Alhaji Abubakar ce ma bata cika shiga cikinsu ba, don ba ta ji sosai, idan kuma aka dage ta yi magana to kuwa sai fa ya ji.
To sai kowa ya ji. Saturday. Sanye yake da normal kaya, farar fatar shi sai wani sheƙi take. Aka kwantar da mara lafiyar, zuba wa Malam Umaru idanu ya sannan ya ce mishi, tsawon lokacin da muka ɗauka na zata ya warke ne, ashe yana nan yadda yake. Gyara zama Malam Umaru ya sannan ya ce mishi, wallahi na yi iya bakin ƙoƙarina, aljanun da suke tare da shi masu mugun taurin kai ne, duk yadda kai da su sai sun karkashe shi, ya sa muka ɗauki lokaci har haka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin. Assalamu.